A cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, yayin da ake shirye-shiryen gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasar Ghana na shekarar 2024, a bana ana horar da masu larurar gani kan wata sabuwar hanya da su ma za su kaɗa ƙuri'a ba tare da taimakon kowa ba. Shugaba Joe Biden ya ƙulla wata sabuwar dangantaka tsakanin Amurka da nahiyar Afirka yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Angola. Sannan wani sabon bincike da aka gudanar ya gano cewa adadin waɗanda suka mutu a rikicin Sudan ya wuce yadda ake zato. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ciki farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin zai fara ne da batun babban zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a Ghana a ranar 7 ga watan Disamba. A wani ɓangare na gudanar da ayyukan zaɓe yadda ya kamata, hukumar zaɓen Ghana ta baiwa masu fama da larurar gani horo domin samun damar kaɗa ƙuri'unsu ba tare da taimakon kowa ba ta hanyar amfani da wata riga. Manazarta sun ce hakan zai baiwa masu larurar ta ido ƙarfin gwiwa da zaburar da su wajen fita domin kaɗa ƙuri'unsu. Ga rahoton Hamza Adam daga Kumasi.
Babban burin kowane mai kada kuri'a a kowane zaɓe shi ne ya jefa kuri'arsa cikin sirrance kuma da kansa. Amma galibi ba haka lamarin yake ga masu nakasa ba, musamman masu matsalar gani. Fiye da mutum 660,000 ne ke fama da matsalar rashin gani a Ghana, kuma galibi da suka kai yin zaɓe ba sa aiwatar da hakan da kansu sai da jagora, abin da yake sanya yawancinsu cikin halin damuwa musamman a lokacin zaɓe.
Shi wani ya kai sun doki tamfin sun ba wanda su da su gaya mai suna so. Amma abin da ke da ciwo ne, ko sun bayar ba su sani ko mai shi ya ba.
To sai dai a wani mataki na tabbatar da cewa masu matsalar gani sun yi zaɓe cikin sirri, hukumar zaɓen ƙasar ta horar da masu matsalar gani yadda za su yi zaɓe ba tare da jagora ba ta hanyar samar da tactile jacket kamar yadda ake kira a Turanci.
Your vote is your secret.
Kuri'arka ita ce sirrinka, a don haka bai kamata wani ya san wanda za ka zaba ba. Yayin hakan kuwa, kuri'a ba zai zamo abin sirri ba, a don haka muke koyar da su yadda za su yi zaɓe. Isaac Obeng da jagora ke taimakonsa kada kuri'a tun lokacin da dimokuraɗiyya ta inganta a ƙasar, ya yaba wa hukumar zaɓen ƙasar bisa shirya wannan horon.
It's very easy to vote.
Ko da babu wani jagora kusa da ni, ina iya na kada kuri'a sabida saukinsa.
If if nobody is beside me, I can vote myself.
Masu fafatukan kare hakkokin masu buƙata ta musamman na ganin wannan mataki zai taimaka matuka.
Farko dai gwamnati ya yi ƙoƙari sosai sosai, ya gwada cewa yana kula da mutanenmu da 'yan wayenmu da ba su gani.
Ga masu jefa kuri'a masu larura, yunkurin da hukumar zaɓe ta yi abin yabawa ne sosai domin ta ba su damar yin zaɓe mai zaman kansa. Ana sa ran masu buƙata ta musamman kamar makafi da suka samu horon za su fito a ranar zaɓe domin kada kuri'arsu. To a gefe guda kuma wasu jama'a a Ghana sun bayyana dalilin da ya sa za su fita kada kuri'unsu a ranar zaɓe.
Yanzu dai muna cikin kuncin rayuwa. In gari ya waye ma, abin da zaka ci matsala ne gare ka. Akwai iyali, ga aiki, komi ya yi tsada. In ka shiga kasuwa kaya ba a siye. Kullum an kara kaya, kullum kare-kare ake yi. Shi yasa abin da dan duba kenan, in duba zamana na rayuwa na, in jefa kuri'a in ba da wanda zai zo taimake ni. Abin da ya sa kenan dan sa zaɓe na.
Kamar ni dan kasuwa, ina harkan tikiti wanda wani bi kuma ina kan harkan canji. To ina gana abin da muke amfani da dama ana kawowa daga Turai ne. To ya bari kasanmu sha'anin batun da ya kama dollar, abin da ake kiran foreign exchange, yana sama sosai. To shi kan wannan ya bari kaya ya yi tsada, kuma da kuɗi kaɗan da ake samu yanzu ya bari in ba kana neman kuɗi mai yawa ba, ba za ka samu kuɗin da aka yi ka siye shi a kan sauƙi ba. Ni dai a wurina shine abin da yake damuna sosai.
Gobe Asabar ake sa ran akalla mutane miliyan 18 za su isa rumfunan zaɓe domin kada kuri'a, inda za su zaɓi shugaban ƙasa da wakilai na Majalisar Dokokin Ghana. Hamza Adam, Muryar Amurka daga Kumasi, Ghana.
Har yanzu muna kan batun zaɓen na Ghana, inda hukumar zaɓen ƙasar ta ce ta kammala dukkan shirye-shiryenta da suka hada da raba ƙuri'un zaɓe a faɗin ƙasar. Hamza Adam ya tattauna da Sharif Isa Abdulsalam, wani mai sharhi kan siyasa, a game da gaskiyar wannan ikirari da hukumar ta yi.
Ka duba tsarin da Electoral Commission ta yi dangane da zaɓen da za a yi a gobe, kaga kaman an yi tsari mai kyau. Tun asali wurin shirye-shiryen duka ba ɓoye ma wani ba. Ka duba gabanin ma a print takardu na zaɓe, wani lokaci mai ballot papers, an bar mun san adadin mutanen da za su yi zaɓe wanda ke an sa suka rajistan Ghana fiye da miliyan 18. Sannan adadin percentage da za a kara, ganin cewa wani zai ya bata, wani kuma za a reject. Kowane jami'an siyasa dukan ce ƙungiyar na siyasa duka sun san abin da za a yi a wannan yanayi. So shi da aka je wurin zaɓen da kanshi, an ba kowa dama zai zo na wurin print ballot paper. An kowa ya kai mutane sun zo na wurin nan aka print a kare. Bayan an shirya kuma na rabon da ba kowane region, an ba kowane party dama to ta sa nata seal, ko in ce wata lock da yake ita ta san nambanta. Ya zama in hanya wani taba lock ita za ta gane. Da ya zo region, kowane region kuma kowane party ya za duba ya ga seal shi na nan daidai kan da ya kamata. Gabanin a buɗe, aka buɗe bagin, aka check takardun duka sun kai, serial number sun kai, aka mayar kuma kowa sai aka sa silin shi, aka ajiye shi daga police depot, gida ne na security inda yake ya fi an fi amincewa da wajen adana shi kwanuka 2 ko 3, sannan aka doki aka kai shi every district. Kuma da kafa every district, kowane district kuma an ba su number sealing da za su gani in ya zo, wanda ke tabbatar cewa kamar ba taba ba. Wanda ke an taba ma a hanya, kamar wani kamar West Region da su Central Region, Electoral Commission ta jinye wani takardu ta kona su da yawun kowane 'yan siyasa a lokaci guda, kowa na wuri aka kona shi gabanin a saka print sabo kan da za a samu tabbaci da yadda tsakanin 'yan jam'iyya. Bayan haka nan, in ka duba zaɓen da aka yi na ya sunan shi special voting, wanda yake ya dangace 'yan aikin 'yan tsaro da 'yan jaridu, wanda yake ranar zaɓe ba za su samu dama su yi zaɓe ba. An yi zaɓen kuma cikin yami lafiya. Wani abubuwan da aka samu kadan ma ba wani matsala da yawa ba. Kuma zaɓe ya tafi kan da ya kamata. Fitowa ai zaɓe ya fi kashi 70, ko ce ya fi kashi 90. So shi ci gaba ya zo a ciki.
Shekaru 10 da suka gabata, kashi 80 cikin 100 na 'yan Afirka sun yi imanin cewa demokradiyya ita ce mafi tsarin mulki. Sannan a kowane yanayi sun gwammace su yi zaɓe a kan mulkin soji ko na mutum ɗaya. Amma wannan adadi ya ragu zuwa kashi 66 cikin 100 a yanzu. Sinanu Todd ya tattauna da wani tsohon soja wanda ya zama ɗan rajin kare tsarin demokradiyya da kuma wasu matasan Ghana waɗanda suke ci gaba da nuna rashin gamsuwa da wakilan da suke zaɓa.
Dubban matasa a Ghana ne suka fantsama a kan tituna suna bayyana rashin jin daɗinsu game da shugabancin ƙasar, tare da neman a sako wasu matasa masu zanga-zanga su 53 da aka tsare a watan Satumba saboda zanga-zangar nuna adawa da haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da suka yi. Joshua Boido sananne ne a shafukan sada zumunta wanda ya zama ɗan fafutuka, shi ne ya jagoranci zanga-zangar. Yayin da yake da mabiya kusan miliyan 2 a shafukan sada zumunta. Boido na amfani da shafukansa don ba matasa damar bayyana takaicinsu.
They are tired of
Sun gaji da kwan-gaba-kwan-bayan da ake ci gaba da yi tsakanin manyan jam'iyyun siyasar ƙasar biyu.
Boido ya ce yana ganin yadda ake samun rashin gamsuwa da dimokuraɗiyya a tsakanin matasa da kuma abin da suke gani kamar rashin yin abin da ya dace ne daga shugabannin manyan jam'iyyun siyasar Ghana. Ƙasar da ta tashi daga wadda ta sha fuskantar juyin mulkin soja zuwa ƙasar da aka sani da zaman lafiya a yankin.
They are talking about how this party
Suna magana ne kan yadda wannan jam'iyyar za ta wawure dukiyar jama'a da kuma yadda idan wata jam'iyyar ta hau mulki ba za ta duba yadda waccan ta gudanar da ayyukanta ba.
they don't hold them accountable. Basically, the youth want to see people in for stealing from the country.
Abin da matasa suke son gani shi ne su ga an ɗaure mutane a gidan yari saboda sace dukiyar ƙasa.
Janar Joseph Nuno Mensah, ɗan shekaru 88, Wani gogaggen ɗan siyasa ne, ya fahimci yadda matasan ke ji.
I would have hated to become
Zan yi takaicin kasancewa a yanayin da suke a yau, saboda babu wata kyakkyawar makoma domin su.
Ƙungiyar Bincike kan Haɗin Gwiwar Afirka ta Afrobarometer ta ce duk da cewa kashi 66 cikin ɗari na al'ummar Afirka sun fi son tsarin dimokuraɗiyya a kan sauran tsare-tsaren mulki, amma takaici da rashin cimma manufofin siyasa da na tattalin arziki sun sa kashi 53 cikin ɗari na ra'ayoyin jama'a bayyana cewa sun gwammace ma sojoji su karɓi mulki. Amma Nuno Mensah, wanda ke daga cikin waɗanda suka taka rawa a juyin mulkin da aka yi a Ghana a shekarar 1978, ya ce juyin mulkin soja ba zaɓi ba ne.
Once you get the military involved in politics,
Muddin soja ya shiga harkar siyasa, to an kama hanyar lalacewa, ta yiwu a ɗauki lokaci mai tsawo, amma tabbas za a kai ga hakan.
Nuno Mensah ya ce aikin soja shine kare ƙasa da kuma kare dimokuraɗiyyarta.
Look at Sudan today. Those military
Ku dubi Sudan a yau, sojojin da ya kamata su haɗa kan Sudan su kuma kare ta, suke faɗa kan mulki, faɗa don neman mulki saboda mulki na sauya tunani ya kamata.
A cikin shekaru 10 da suka wuce, ƙungiyar Afrobarometer ta ce an samu raguwar 'yan Afirka da ke muradin dimokuraɗiyya, wanda yadda ake maguɗin zaɓe ya ƙara zafafa lamarin. Ƙungiyar ta jaddada cewa tabbatar da an yi sahihin zaɓe na da matuƙar muhimmanci wajen sauya wannan tunanin.
That citizens can go to the polls and know that what they see at the polls reflects the real will of the people and that they can kick the government out if they misbehave.
'Yan ƙasa za su iya zuwa rumfunan zaɓe su kuma san cewa abin da suka zaɓa shi aka ba su a zahiri, kuma su san cewa za su iya korar gwamnati idan ta yi ba daidai ba.
When elections become that effective, then the accountability relationship begins to build from there.
Idan ana zaɓuka yadda ya kamata, daga nan za a iya samar da tsarin da zai sa shugabanni su ɗauki alhakin matakan da suka ɗauka.
Yayin da 'yan Ghana za su kaɗa kuri'a a ranar 7 ga watan Disamba, Boido na jan hankalin matasa a kan su guji karayar gwiwa a kan batun zaɓe, yana kira gare su da su kasance masu fata na gari su kuma shiga harkar zaɓen. Yin shiru da yin ƙasa a gwiwa ba zaɓi ba ne, a cewar Boido.
Yayin da yake shirin kammala wa'adin mulkinsa, Shugaba Joe Biden ya kulla wata sabuwar dangantaka tsakanin Amurka da nahiyar Afirka. A cikin wannan fassarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka a fadar White House Anita Powell, Biden ya kafa tarihi a ziyarar da ya kai ƙasar Angola.
Wannan ita ce ziyararsa ta farko a nahiyar Afirka a matsayinsa na shugaban ƙasa kuma ta ƙarshe. Bayan da ya ɗan yada zango a ƙasar Cape Verde da ke kan tsibiri, Biden ya sauka a daren Litinin a ƙasar ta Angola, inda ya kai ziyarar yini 2 ɗauke da wasu ajandodi, kamar yadda ya faɗa wa shugaba João Lourenço.
Ina matuƙar farin cikin kasancewa ta shugaban Amurka na farko da ya kawo ziyara Angola, kuma ina matuƙar farin ciki da dukkan abubuwan da muka cimma tare domin ɗabbaka dangantakarmu. Akwai abubuwa da dama da za mu iya cimmawa a nan gaba.
Ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnatin Biden da ke ba da shawara kan nahiyar Afirka ta faɗa wa VOA cewa Biden na kallon dangantakar Angola da Amurka a matsayin abin kwatance.
You might know that we, the United States, are working with Angola on a few really important things.
Mu, Amurka, muna aiki tare da Angola kan wasu 'yan muhimman batutuwa.
One is bolstering peace and security in the Eastern Democratic Republic of Congo.
Daga cikinsu akwai batun tabbatar da zaman lafiya da tsaro a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Another is growing economic opportunities in the region. A third is technological and scientific cooperation.
Sannan akwai damar da ake samu ta fuskar kasuwanci a yankin da kuma haɗin gwiwa ta fuskar fasahar zamani da kimiyya.
Kazalika Biden ya kai ziyara ɗakin adana kayan tarihin yadda aka bautar da mutane, inda ya nuna dangantaka ta jini tsakanin Angola da Amurka.
Duk da cewa ba ni da masaniya kan abin da zai faru a nan gaba, amma dai na san cewa makomarmu na Angola da Afirka. Da gaske nake yi, ba wasa nake yi ba.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce batun azabtar da jama'a ba abu ne da aka gani a baya kaɗai ba.
Amnesty has repeatedly documented excessive and
Ƙungiyar Amnesty ta sha yin magana kan yadda ake amfani da ƙarfin tuwo wajen tarwatsa masu zanga-zangar lumana. Ba wai ƙarfin tuwo kaɗai aka yi amfani da shi ba, an kuma hana iyalan waɗanda aka zalunta damar da za a bi musu haƙƙinsu. Sannan mun ga yadda aka ƙirƙiri dokoki da ke take haƙƙin bil'adama a shekarar 2020. Tun daga shekarar 2020, an haramta sukar shugaban ƙasa. A baya-bayan nan a wannan shekarar an samar da wasu dokoki guda biyu da suka yi barazana ga 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin yin taron walwalar 'yan jarida.
Brown ta ƙara da cewa shugaba Biden ya sha yin magana kan waɗannan batutuwa na take haƙƙin bil'adama.
He never shies away from
Bai taɓa kaucewa yin magana kan batutuwan da suka shafi dimokuraɗiyya da hakkin bil'adama ba idan yana ganawa da takwarorinsa. Kuma na yi amanar cewa yana ci gaba da yi a iya tsawon rayuwarsa da ya kwashe a matsayin jami'in da ke shugabantar al'umma.
Biden dai ya kammala ziyarar tasa ne a ranar Laraba, inda ya yada zango a birnin Lobito mai tashar jiragen ruwa, inda wani sabon layin dogo da Amurka ta ɗauki nauyin ginawa yake safarar kayayyaki daga sassan tsakiyar Afirka zuwa tashar jiragen ruwan mai hada-hada.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To madalla masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu a cikin shirin. Masu saka hannun jari a kasuwar crypto na da ƙwarin gwiwar bunƙasar fannin ƙarƙashin shugabancin Donald Trump, wanda a yaƙin neman zaɓensa a wannan shekarar ya nuna goyon baya ga wannan nau'in kuɗaɗe na yanar gizo. Ga fassarar rahoton Scott Stearns.
Da yake yaƙin neman mukamin shugaban ƙasa, Donald Trump ya kwatanta kuɗin crypto na Bitcoin a matsayin zamanin da Amurka ta shahara wajen sarrafa ƙarafa shekaru 100 da suka wuce.
This is the kind of spirit that built America, and this is the spirit
Wannan ita ce irin turbar da aka gina Amurka a kai, kuma wannan shi ne tsarin da zai taimaka mana mu sake farfaɗo da ƙimar Amurka.
Trump ya ce zai mai da Amurka ta zama cibiyar kuɗin crypto ta duniya.
If crypto is going to define the future, I want to be
Trump ya ce idan kuɗin kirifto zai zamanto makomarmu nan gaba, ina son Amurka ta zama cibiyar samar da shi.
Bayan nasarar Trump, darajar Bitcoin ta kai wani matsayi mafi girma. Masu saka hannun jari na kuɗin intanet sun samu ƙwarin gwiwa kan alƙawuran Trump na sassauta sa ido kan kuɗin crypto daga hukumar kula da hannayen jari ta Amurka, inda masani Garrick Hillman ya ce gwamnatin Joe Biden ta yi amfani da tsauraran matakai don hana wasu miyagu amfani da shi.
It did arguably have a chilling effect on fraudsters wanting to come into crypto.
Hakan dai bai yi wa baragurbin da ke son shiga harkar ta crypto daɗi ba.
So if you now introduce like
Saboda haka idan aka samar da sassauci a kasuwancin wannan nau'in kuɗi, hakan zai janyo ƙarin tururuwar baragurbi cikin hada-hadar, wanda hakan zai yi mummunan tasiri ga masu sha'awar saka jari a fagen na crypto.
boomerang effect on people looking to adopt this as a real asset.
Tawagar Trump da ke goyon bayan crypto tana duba wasu sauye-sauye kan yadda za a tallafa wa kasuwancin wannan harka, a cewar mai sharhi kan kasuwanci Susannah Streeter.
The policies that they have put forward include
Manufofin da suka gabatar sun haɗa da samar da rumbun adana Bitcoin da sauran kuɗaɗen crypto, saboda ana ƙwace kadarorin masu aikata manyan laifuffuka, amma kuma ana sayar da su. Amma dabara a nan ita ce ba wai kawai a riƙe kadarorin ba, a'a, har ma a samu ƙari cikin 'yan shekaru masu zuwa.
hang on to these assets, but add to them in the next few years.
Streeter ta ce tsarin da Trump ya bayyana ya fi nuna alamun zai kare bukatun crypto wajen barin yaduwar hada-hadarsa.
The team has also
Tawagar har ila yau ta nuna ba ta goyon bayan samar da babban bankin kuɗaɗen na crypto ta hanyar samar da nau'in dalar yanar gizo, gudun kada a daƙile yaɗuwarsu, matakin da fannin hada-hadar kasuwancin kuɗin na crypto baya goyon baya.
Sannan akwai Elon Musk, wanda kamfanin motocinsa masu amfani da lantarki na Tesla ya mallaki babban adadi a kasuwar ta Bitcoin. Musk ya shiga yaƙin neman zaɓen Trump a watan ƙarshe, kuma yanzu zai jagoranci ƙoƙarin da gwamnati mai shigowa ke yi na inganta aikin gwamnati.
Ban taɓa shiga siyasa dumu-dumu a baya ba, amma yanzu na shiga saboda ina ganin makomar Amurka na cikin haɗari.
Hillman ya ce Musk zai taka muhimmiyar rawa wajen aiwatar da shirin Trump na bunƙasa fannin kuɗaɗen crypto.
He's a big fan of Dogecoin, which is a meme coin, which aligns with his philosophy that the most entertaining outcome, I guess,
Shi mai ƙaunar Dogecoin ne, wanda ke da nasaba da aƙidarsa da ke nuna cewa abin da mutane suka fi ƙauna shi ne yake yawan faruwa a ƙarshe.
Har yanzu kuɗaɗen yanar gizo suna fuskantar cikas wajen samun karɓuwa tsakanin jama'a, inda alƙalman binciken cibiyar Pew suka nuna cewa kusan kashi 2 cikin 3 na Amurkawa ba su amince da saka hannun jari a wannan fanni ba, ko kuma ba su da tabbacin sahihancin amfani da kuɗaɗen na crypto.
A Sudan, wani sabon bincike da aka gudanar ya nuna cewa adadin mutanen da aka kashe a yaƙin basasar ƙasar ya zarta yadda aka kiyasta. Rikicin ya tilasta mutum miliyan 11 barin gidajensu, sannan ya haifar da matsalar ƙarancin abinci mafi muni a duniya. Ga rahoton Henry Ridgwell.
Duk unguwannin da mutane ke zaune a Khartoum na ɗauke da kaburburan da aka binne mutane saboda makabartu sun cika.
Adadin mutanen da suka mutu ya yi yawa matuƙa. Akalla mukan binne gawa 50 a duk yini, kuma duk sabbin mace-mace ne.
An fara yaƙin basasar a watan Afrilun 2023 ne, bayan wani mummunan rikicin neman iko da ya ɓarke tsakanin sojojin ƙasar da dakarun sa-kai na RSF. Ƙungiyoyin da ke ayyukan jinƙai na ƙasa da ƙasa sun ce a watanni 14n farko da fara yaƙin, alƙaluman fararen hular da suka mutu ya ɗan zarta 20,000. Sai dai wani sabon bincike da wata cibiyar horar da kimiyyar tsafta da cututtuka da ake fama da su a yankuna masu yanayin zafi da ke Landan ya yi nazari akan bayanai daga majiyoyi daban-daban, sannan ya yi hasashen cewa mutanen da suka mutu sun zarta waɗannan alƙaluma sosai. Maisoon Dahab ita ta jagoranci rubuta wannan rahoton.
In the first 14 months of the war, there had been a
A cikin watanni 14 da fara yaƙin, mace-macen da aka samu a birnin Khartoum kawai sun ƙaru da kaso 50 cikin ɗari, wanda ya ƙunshi mutane 61,000 da suka mutu a sanadiyyar cututtuka, yunwa da waɗanda aka kashe su sanadiyyar yaƙin. Daga cikin adadin mace-macen 61,000, 26,000 an kashe su ne a sakamakon rikicin kai tsaye.
A wani rahoton kuma, ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders ta ce tun a watan Janairun bana, mara lafiya ɗaya cikin shida da ake kula da su a asibitin Khartoum yara ne masu ƙasa da shekaru 15. Da dama daga cikinsu sun samu munanan raunuka daga harbin bindiga, abubuwan fashewa da tarkacensu. An kuma samu ƙaruwar masu fama da matsalar yunwa tsakanin yara ƙanana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin ya tilasta wa mutum miliyan 11 barin gidajensu, inda wasu mutum miliyan 25 kuma, wato rabin al'ummar Sudan, suke buƙatar agajin abinci, lamarin da ya zama matsalar ƙarancin abinci mafi girma a duniya. Zahab ta ce yana da mahimmanci a ƙara ƙaimi don a kawo ƙarshen wahalar da ake sha a Sudan.
So in the case of the international community, ensuring the understanding
A saboda haka, ta fannin ƙasashen duniya, ya kamata a tabbatar da cewa an fahimci akwai buƙatar ƙara yawan tallafin jinƙai da faɗaɗa ƙoƙarin don ganin agajin ya kai ga al'ummomin da suke da wahalar kaiwa gare su. Dangane da masu ruwa da tsaki da ke tasiri a yaƙin, abin da muke fatan ganin mun yi a fannin bincike shine samar da haƙiƙanin sakamako ko tasirin yaƙin, ta yadda za su iya ɗaukar mataki bisa ga sahihan bayanan da suka samu.
Jakadan Amurka na musamman a Sudan Thomas Perriello ya kai ziyara Khartoum a makon da ya gabata don ganawa da shugaban sojin Sudan.
Kamar kowa, mu ma muna fatan mu ga ƙarshen yaƙin nan ba da jimawa ba, mu ga ƙarshen mummunan ayyukan da aka yi.
Akwai wasu alamu da ke nuni da cewa ɗaya daga ɓangarorin sojojin Sudan ko na RSF a shirye yake ya hau teburin sulhu. A makon da ya gabata, Rasha ta hau kujerar naƙi kan wata matsaya da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya cimma domin a tsagaita buɗe wuta, tana mai cewa an yanke shawara a bayan Sudan ɗin kanta. Birtaniya, wacce ta ɗauki nauyin gabatar da ƙudurin tare da ƙasar Saliyo, Ta ayyana matsayar Moscow a matsayin abin kunya.
Tashin farashi ko tsadar naman miya na neman mai da fatar sa wacce aka fi sani da ganda ko omo a wasu harsuna, maye gurbin nama a wasu gidaje da kuma wuraren sayar da abinci. Fatima Sale Ladan na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Fatar dabbobi daɗaɗɗiyar cimaka ce da ke da matuƙar muhimmanci a matsayin sinadarin miya, ko dai ganda a madadin nama ko kuma tare da naman. To sai dai yawaitar kamfanoni da ke sarrafa fatun dabbobi ya zuwa takalma, jakuna, tufafi da sauran kayan amfani na yau da kullum ya rage tagomashin ganda a tukwanen miya, inda fatu suka zama wasu albarkatu da ake safarar su niki-niki zuwa kamfanoni a ciki da wajen ƙasa. To amma a yayin da yanayin matsin tattalin arziki na baya-bayan nan yake ƙoƙarin sa nama ya gagari mai ƙaramin ƙarfi, jama'a da dama na ƙoƙarin sake waiwayar fata ko ganda a cefanensu.
Yadda za a sai da ganda akwai sauƙi akan yadda za a sai da nama. Domin in ka sai ganda ta 1,000 za a baka, muna sai da guda dozin ɗaya. Muna sai da dozin ɗaya, dozin ɗaya na ganda. Yankan naira ɗari ɗari muna ba da guda 12. To gidanka ko in ba ya yi yawa ba, kowace ƙwaya ɗaya za ka iya raba ta biyu. Kin ga zai koma 24 kenan. To kin ga ko da yanka biyu biyu za a ba, in familin ka ba yi yawa ba, kowa zai samu rabon shi. Amma nama in an baka na 2,000 ma ko na 5,000 ba zai biya ma wannan buƙatar ba. Saboda wani yankan aka ma shi in hancinka babba ne irin nawa za ka iya tura.
Magidanta da dama na ganin sauyin zamani da tashin farashin kayayyakin masarufi, ciki har da nama, ya sa tilas suke amfani da ganda a makwafin nama a gidajensu.
Halin rayuwar da ake ciki yanzu, yanayin yadda muka tsinci kanmu na ƙasar da ake ciki yanzu, halin rayuwa ya canza ba kamar da ba. Da mukan ci naman lokacin duniya abubuwa suna kwance, ka ci har wani ma ya zo ci arzikin ka. To amma yanzu rayuwa ta riga ta kasance abin ya fi ƙarfin mu talakawa.
Gaskiya gara ganda da nama, tunda nama ya yi tsada, kuma a nama tun ake cire gandan, amma gaskiya ganda ya dan fi nama sauƙi. Muna dan samu dai muna sa ma miyan mu dai dan samu dan irin meko mekon nan.
To sai dai ga masu sana'ar fawa sun ce duk da samuwar ɗimbin kamfanoni da ke buƙatar ɗimbin fatun dabbobi domin sarrafa su zuwa kayayyaki, ganda ta ci gaba da kasancewa babbar cimaka ta al'ada.
Idan an haifi namiji ranar kwana 3 ne ko mace kwana 4 ko al'ada na da za a yi kunun kanwa, za a yi wannan gandan, ita ce za ki ga daɓuri ne da ƙafa, kansa ne ake yi da ƙafa da fatan za ki ga an dafa.
To wani irin alfanu ganda ke da shi ga lafiyar jikin ɗan adam?
Wato shi cin ganda a jikin dai ɗan adam ba ta da wani alfanu, kamar yadda kike ji ana cewa cin ta banza barin ta banza. Saboda in kika duba mutane masu ƙiba in suna da sun kai wani shekaru, likitoci na hana su su ci nama, sai a ba su shawara su ci ganda. Ko suna ɗauke da wani ciwo wanda in suka ci nama zai ƙara musu illar ciwon, sai a ce su ci ganda. Amma shi cin ganda, kamar yanzu kina da ƙiba kina cin ganda, zai rage miki weight, bai da wani nutritional value a jikinka.
Baya an fi yin ganda ne da fatun shanu, yayin da ake jeme na ƙananan dabbobi kamar awaki da tumakai domin sana'ar dukanci. To sai dai bayanai na nuni da cewa a yanzu yanayi da zamani sun sa har na ƙananan dabbobi ma ana dafawa a zaman ganda. Fatima Sale Ladan, Taskar VOA.
Madalla. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.